Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Mazan Kenan, wallafar Zulai Sabitu. Ina fitowa falo na tarar baya nan, gashi kuma babu abin da na samu, domin dai ko ƙwayar shinkafa babu, bare kuma a samu abin da za a haɗa ta da shi. Ina nan zaune zaman jigum sai ga Jannat ta shigo da gudu tana mai cewa, "Momi, yanzu fa na ga Abbi." Gyaɗa kaina ne na ce, "Eh, ni ma na gan shi ɗazu ya zo." Sai ta ajiye hijab ɗinta. Na ce, "Ina za ki je?" Har ta kai bakin ƙofa sai ta ce, "Zan shiga ban ɗaki ne." Tana gama faɗa bata tsaya bin ta kaina ba ta yi tafiyarta. Ina nan a zaune ya shigo ko sallama babu. Daga kaina na yi na kalle shi kafin na ce, "Tsakani da Allah my babe, ko sallama babu?" Bai tanka ba ya nemi wuri ya zauna. Na girgiza kaina sai na tsinkayo muryarsa yana cewa, "Gashi nan, idan kin gama ina son mu yi magana." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya shige uwar ɗaka. Ledar da ya ajiye na ɗauka na duba, kayan miya ne yau kam har da nama. Na shiga aikin girki gadan-gadan. Sai da na gama daidaita miyar kafin na shiga ɗaki na tarar da shi yana barci, sai na fito na shiga ƙwala kiran Jannat. Ta shigo falon ta ce, "Momi, gani." Na miƙa mata wata tsohuwar $100. Na ce, "Je ki siyo min shinkafa." Ta karɓa ta kama hanya. Lokacin da ya gama barcin ya tashi har na gama girkin na zuba wa Jannat nata, na zaunar da ita a falo na kwashi nasa na nufi cikin ɗaki. Sai da na zuba masa na shiga bashi a baki sai da ya gama ci tsaf. Ya sha ruwa kafin ya ce, "Kika ce babu kayan abinci," ya faɗa tare da wani zara idanu. "Za ka iya shiga ka duba ai. Don wannan shinkafar ma Jannat ce ta siyo yanzu yanzun nan." Gyaɗa kai yayi kafin ya ce, "Ina so mu yi magana ne." Gabana ne ya faɗi don ban san yau kuma da wace iri ya zo ba. Ni sai yanzu ne ma nake alakanta faɗuwar gaban da nake yi tun safe da zuwan nasa. Allah ya sa ba wani laifin na kuma yi ba. Ya girgiza kai kafin ya ce, "Yaushe kika fara raina na Zulfa? Shin kin fita daga matsayin malamata ne ko kuwa dai?" Dago da kaina ne ina kallon sa nace, "Me kake nufi?" Dan ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, "Ai kin san sarai abin da nake nufi ko?" Na zuba masa idanu ina kallon sa nace, "Ba zan fahimci abin da kake nufi ba idan dai ba kai ne ka ajiye wannan maskilancin naka ka yi min bayani ba." Ya ɗauki lokaci kafin ya yi niyyar yin magana ya ce, "Kin san sarai na rasa aikina, amma kika yi shiru kika zuba idanu." Shiru na yi ban ce masa ko cikanka ba. Ya ce, "Kina fa saurare na amma kika yi min shiru." Ni dariya ma lamarin nasa ya so bani, mutum ba zai buɗe baki ya faɗi abin da yake cinsa ba. Sai kawai ya kama ɓoye-ɓoye. Sai dai a yau na yi alƙawarin muddin bai buɗe bakinsa ya sanar da ni abin da yake faruwa ba, ba zan ce da shi komai ba. Amma kuma sai yanke wa kansa shawara ta gari ya sanar da ni. Na ce, "To ka riga da ka san sarai ba malamar duba nake ba, kuma ko da duban nake yi ina tabbacin ka san sarai ban kasance mutum mai shishshige akan abin da ba a saka ni a ciki ba." Sai na kuma yin shiru la'akari da irin kallon da yake yi min. Na ce, "Ka sanar da ni ka rasa aikinka ne? Ai baka faɗa min ba, ban kuma san wa zai faɗa min ba. Kaga bai kamata ka ɗaura laifin a kaina ba." Sai gyaɗa kai ya ce, "To na ji, yanzu dai ki yi wani abu don na gaji da zama a haka." Murmushi na yi don dama na san sarai za a zo wajen. Na ce, "To za a yi addu'a idan Allah ya yarda." Sai ko ya washe baki. Na gyaɗa kaina na ce, "Amma dai ka san sharaɗin ko?" Sai ya girgiza kai. Na ce, "Sai ka kawo kuɗin siyan turare." Ido ya ware ya ce, "Wani irin turare kuma?" Na ce, "Ka fi ni sanin wani irin turare za a siya, idan ba za ka bayar ba kuma ni babu abin da zan iya yi maka, don ni ma yanzu ta kaina nake yi, ba kuɗi ne da ni ba, bare har na siyo maka turaren." Ina dare aya ya haɗe gira samar ta ƙasa ya ce, "Nawa ne kuɗin turaren?" Ban ko kalle shi ba na ce, "Jaka 40 ne." Shiru yayi bai ce komai ba. Na ce, "Babu yanda za a yi idan dai ba turaren za a siya ba, ban da ko ɗigo ɗaya na turare a gidan nan bare har na yi maka aikin da shi." Sai ya ce, "Yanzu ba ni da kuɗi, ki ara min ki siya, idan ya so daga baya sai na biya ki." Ni abin ma dariya ya bani, wai yaro ya tsinci haƙori. Na ce, "Idan da ina da kuɗin ai ba sai na tsaya tambayar ka kawo na yi maka aiki ba, ka sani ko?" Shiru ya yi bai ce komai ba, sai ya miƙe ya hau kan gado da alama dai ya yi fushi. Miƙewa na yi na kwashe kayan abincin na kai kicin na wanke. Sannan na yi shirin kwanciya barci. Turaren wuta na saka a ɗakin kafin na zauna a falo tare da Jannat muka riƙa yin hira har sai na tabbatar ta yi bacci kafin na kashe wutar falon. Na gyara mata kwanciya a inda ta yi shimfiɗa, na saka mata net kafin na yi mata addu'o'i na nufi ɗakin.
Sai da na gama addu'a na shafa wa jikina kafin na nemi gefen gado na kwanta. Ban yi tsammanin zai sauka daga fushin nasa ba, sai dai bisa ga mamaki na sai ji nan ya janyo ni jikinsa. Misalin ƙarfe 4n dare ya ajiye jaka 10 a kan madubi yana shirin tafiya ne. Na buɗe ido na na kalle shi domin na ji motsin yayi yawa. Kuɗin da ya ajiye na kalla, sai na mayar da kallo na kansa na ce, "My babe, lafiya?" Sai da ya gama rufe maɓallan rigarsa kafin ya ce, "Zan tafi ne." Wani ƙololon baƙin ciki ne ya taso min. Ko kwana ɗaya bai yi ba amma yana batun tafiya. Sai na gyaɗa kai na ce, "Allah ya tsare hanya." Daga haka ban iya ce da shi komai ba, sai bayan ya fice na miƙe na rufe ƙofar gidan na ɗauro alwala. Domin ko da na koma barcin ma ba samuwa zai yi ba, sai kawai na yanke shawarar yin nafulfuli. Ban damu da halin da ya tafi ya bar ni ba. Ni dai na san wannan gaba ɗaya halinsa ne, wannan ne ya saka ban saka wa kaina hawan jini ba a wannan lokaci. Na kuma ɗauki aniyar ba zan taɓa yi masa aikin maganin a wannan karan ba, idan dai ba kuɗin siyan turaren da za a yi aiki da shi ya bani ba. Idan ba haka ba, a yi ta zama babu aikin, wannan ba damuwata ba ne. Ban dawo daga duniyar tunanin da na afka ba sai da na ji wayata tana ƙara. Na janyo ta na kara a kunne tare da yin sallama. Sakina ta amsa, na ce, "Uwar Ali, barka da wannan lokaci." Dan dariya ta yi kafin ta ce, "Lafiya ƙalau malama, ya gida?" Na amsa mata da lafiya ƙalau. Ina mamakin kiran da ta yi min, duk da dai lokutan baya mukan yi waya har mu sha hira. Nan ta amsa min kafin ta ɗan yi shiru, sai na ce, "Lafiya kuwa uwar Ali?" Sai ta amsa da, "Kai malama, ke ce fa uwar Ali, ai duk yaran nan naki ne." Na gyaɗa kai kamar wacce nake gabanta na ce, "Allah ya yi musu albarka." Ta amsa min da amin, sai cewa nai, "Fatan dai kina lafiya ko? Ya kuma mai gidan?" Ta ce min, "To, tun shekaran jiya dai rabona da ita." Dariya nai na ce, "Ku kam zabarmanci ya ɓata muku baki, yanzu Oga Khalil ɗin ne ya koma ita?" Ita ma dariya ta yi kafin ta ce, "To fa me zan ce?" Na kuma yin dariya kafin na ce, "Ai shi ɗin namiji ne, a kowane lokaci idan suka yi Hausa ji nake kamar na shiɗe dan dariya." Dan ma dai Khalil ɗin baya son ina yi masa dariya, musamman a duk lokacin da ya mayar da ni namiji na ci gyaransa. Ta ce, "Yanzu kam zan gyara, dama dai malama kira na yi don na ce ka yafe min." Aiko na saka dariya na ce, "Kai jama'a, yanzu fa aka yi miki gyara. To me kika yi min da kike batun na yafe miki?" Shiru ta yi kafin ta ce, "Ni dai na san abubuwan da na yi miki ban kyauta ba, kuma yanzu alhamdulillah Allah ya saka na fahimci haka, don Allah ki yi haƙuri." Duk da dai ba wani shiri muke yi ni da ita ba. Kuma ba zan ce ina faɗa da ɗaya daga cikinsu ba, sai kawai na samu kaina da furta, "Na yafe miki, kar ki damu kin ji? Allah ya yafe mana baki ɗaya." Ta yi murmushi wanda har ina jiyo sautinsa ta ce, "Na gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci. Malama ta Khalil, mutuka raba takalmin kaza." Na yi dariya don wannan ne karo na farko da na ji irin wannan kalma ta fito daga bakinta. Idan na ce ban ji daɗin abin da ta faɗa ba, na yi ƙarya. Haka muka ci gaba da hira har zuwa wani ɗan lokaci ta ce, "To uwar Ali, zan barka lafiya." Na yi murmushi ni ma wannan karan kafin na ce, "Yanzu fa kika gama Hausa ta kirki, amma yanzu kin wani canja kina mayar da ni namiji." "Oh, ashe fa haka aka yi ko? Shikenan, zan gyara nan gaba." Na amsa mata da to, Allah ya ba da iko. Muka yi sallama ta kashe wayar. Na bi wayar da idanu ina mamakin wannan canji da aka samu daga ɓangarenta. Haka kawai nake jin wani farin ciki don alama ce ta wanzuwar haske a cikin gidan mijin namu. Tunda dai suka fara zubar da makaman yaƙin su. Ba zan ƙi a ce gaba ɗaya sun zubar da komi sun dawo mun riƙe Allah da manzansa, mun yi kishi irin na wanda ya halatta ko don mu saka mijinmu da suke yi wa wannan haukar duk a kansa. Na daɗe a wajen ina karanta wasiƙar jakina. Bayan wasu lokuta sosai cikin jikina ya fara fitowa har ana iya ganinsa, sai dai babu damar na yi wani ƙwaƙƙwaran motsi domin ina yi jini zai fara zuba. Haka zan yi ni ina zubar da jini, na ma rasa abin da yake yi min daɗi, gashi hankali na sam ya kasa kwanciya. Haka ranar wata Laraba na shirya zuwa asibiti, na ɗauki wayata na kira Khalil bayan ya ɗaga, wanda tun bayan tafiyarsa wannan ne karo na farko da na yi waya da shi. "Kin shirya kin neme ni kenan ko?" Duk da dai na ji haushin maganarsa, amma sai na yi sallama tare da faɗin barka da dare. Banza ya yi min bai ce komai ba, sai na kuma faɗin dama na kira ni ina son a bani izini zan je asibiti bana jin daɗi. Sai cewa ya yi, "Kin rantse dai ba za ki yi min aikin nan ba ko?" Ya ƙarasa maganar da alamar tambaya. Na ce, "Ai dama na riga da na faɗa maka sai ka kawo kuɗin sayan turare don ba ni da su ko kaɗan." Sai ya ja ɗan siririn tsaki tare da faɗin, "Ba ki da su, a ina kika samu kuɗin zuwa asibiti, ko an fara yin magani kyauta ne?" Ƙasa na yi da kaina kamar wanda yake gabana, ina jin kunya da kuma haushin kaina da nake mutuwar son wannan mutumin. Tambayar ki fa nake yi. Sai da na kai zuciya nesa kafin na ci, "A'a, ko ɗaya.
Ba a taɓa yi min magani kyauta ba a asibiti. Dama ina da niyyar tambayar ka kuɗin zuwa asibitin ne. Ban yawo ne ba sai na ji ya ce ba ni da su nima ɗin. Za ki iya zuwa idan sun yi miki kyauta, ai kin ga kenan. Yana gama faɗin haka ya kashe kiran. Tagumi na yi. Ina ta tunanin abin da zan yi a halin yanzu domin na tabbatar ina da buƙatar zuwa ganin likita. Kar a je a banza na kashe kaina na yi wa dangina asara, dan dai shi babu ruwansa. Washe gari haka na shirya na nufa asibiti, inda Allah ya taimake ni ma ganin likitan masu ciki kyauta ne. Nan na shiga na yi masa bayanin halin da nake ciki, haka ya shiga jera min tambayoyi, ina amsa masa, shi kuma yana faman rubutu a cikin wani ƙaton littafi nasu na likitoci. Sai da ya gama rubutunsa tsaf kafin ya ɗago kai ya kalle ni ya ce, "Madam, zan rubuta miki scanning, ki je ki yi sai ki kawo sakamako." Na gyaɗa kai na amsa masa da to shikenan. Nan dai ya rubuta min na fito daga cikin asibitin. Domin na tambaya sun ce ba sa yin irin wannan. Nan aka yi min kwatancen wata asibiti aka ce na je can na yi. Gida na dawo ina nazarin inda zan samu kuɗin da zan kai a yi min scanning ɗin. Ina nan zaune ina faman karanta wasiƙar jaki sai ga kira daga Oga Khalil. Na ɗaga tare da yin sallama ya amsa kafin ya ce, "Kin dawo daga asibitin?" Na amsa masa da na dawo, sai cewa ya "Mhm, me aka ce miki?" Ban jira ba na amsa masa da an rubuto min yin scanning amma dai babu kuɗin. Sai ya yi kamar bai ji abin da na ce ba. Ya ce, "Allah ya baki lafiya. Dama dan na faɗa miki ki fara shiri ne zan mayar da ke Yamai." Da mamaki na ce, "Yamai kuma? Me yasa ka yanke wannan shawarar?" Cikin ɗan lokaci ƙalilan bai jira na gama dire ayar tambaya ta ba. Ya ce, "Saboda aikin da ya saka na ajiye ki a can yanzu babu shi. Gashi kuma tsabar baƙin ciki kin ƙi yin komai a kai don a mayar min da aikina. Don haka ba zan iya kashe kuɗin zuwa Zindar ina dawowa ba." Sai ya yi shiru bai ce komai ba. Ni ɗin ma ban yi magana ba domin takaicin maganar tasa ta yi min tsauri da yawa. Ya ce, "Tun da dai abin zaman baƙin ciki ne sai ki zaɓa ko dai zaman auren ko kuma tafiya gida. Amma ki sani muddin kika zaɓi zama da ni to babu makawa sai kin koma Yamai." Jin ya ɗauko da zafi sai na yi saurin sassauta muryata na ce, "Dan Allah my babe ka yi haƙuri, za a fara shiri kamar yadda ka buƙata." Kamar kuwa wanda yake jira sai cewa yayi, "To shikenan sai ki shirya don a kowanne lokaci za a iya kira a ce ki fito. Sannan kuma a siyar da waɗannan kujerun idan kika zo sai ki siyi wasu don ba zan iya biyan kuɗin kwaso kaya ba." Yana gama faɗin haka ya kashe wayar. Tagumi na yi ina mamakin wannan zama da nake yi a cikin wannan gidan kamar wadda ba ta da galihu. Sai maganar Usman ta shiga dawo min inda yake cewa, "Ke gimbiya ce, kar ki ga na matsa miki akan soyayya ta, ina gudun ki je gidan da za a wulaƙanta min ke ne." Na girgiza kai na ce, "Ka yi haƙuri takawa, kai mai sarauta ne, amma don Allah ka dangana da ni. Sannan na yi maka alƙawarin ba zan taɓa kai kaina gidan da za a yi min wulaƙanci ba." Sai ya gyaɗa kai ya ce, "Na yarda da alƙawarinki kuma ina yi miki fatan alkhairi. Idan kin shiga kunci kar ki manta ki kira ni, zan kasance mai tsaya miki a matsayin yaya ba wai a matsayin saurayi ba ko kuma na ce bazawari." Sai ya yi dariya yana kallo na. Hawayen da ya zubo min ne ya jika takardar hannuna shine ya dawo da ni duniyar mutane. Na sauke ajiyar zuciya ina tunanin Usman a cikin zuciyata domin ban taɓa sanin abin da ya faɗa ɗin zai zama gaskiya ba. Yau sai gashi babu uwa babu uba bare ɗan uwa a garin da ban san kowa ba. Sai gashi wanda ya kawo ni garin ko kuɗin duba lafiyata abin ya gagara. Tagumi na kuma yi ina tunanin mafita da inda zan samu kuɗin maganin. Can sai na tuna da wata jaka biyar sauran canjin magani da wata mata ta bayar. Na shiga ɗaki na ɗauko su, na fito tsakar gida inda Jannat ke wasa na ce, "Zan tafi asibiti, kar ki je ko ina. Ki rufe ƙofa, idan ba ni na ce ki buɗe ba kar ki buɗe." Ta ce, "To momi na, a dawo lafiya." Na kama hanya na nufi asibitin, ba ɗauki lokaci ba aka gama komai. Suka bani sakamako, na koma na kai wa wancan likitan, sai da ya gama duba takardar kafin ya ɗago kai ya kalle ni ya ce, "Madam, ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki." Sai kuma ya yi shiru kafin ya ci gaba da cewa, "Babu ciki a jikinki. Yanzu sai kin sake wani scanning ɗin domin mu fahimci menene matsalar da har kike yin laulayi irin na masu ciki." Gabana ne ya faɗi jin abin da ya faɗa, hankalina ya tashi, na rasa abin da yake yi min daɗi. Cike da tashin hankali na ɗago na kalle shi sai ya kuma cewa, "Kar ki damu, za mu gano abin da yake damun ki kuma komai zai wuce, za ki samu lafiya insha Allah." Na gyaɗa kai dan ban san abin da zan ce da shi ba kuma. Haka ya sake rubuta min wani gwajin, na karɓi takardar na fito daga asibitin ba tare da na san inda nake jefa ƙafata ba. Ikon Allah ne kaɗai ya dawo da ni gida lafiya. Tabbas akan ce kuka rahama ne. A yau na tabbatar domin a halin yanzu na nemi nawa hawayen na rasa. Ban san adadin lokacin da na ɗauka a kwance ba, dan ma ba zan iya cewa a wata duniya nake ba. Dan tashin hankalin da na shiga a wannan lokacin bai bani damar tuna ko da sunana ba.
Kamar yadda ya faɗa ɗin kuwa haka aka yi. Bayan na samu na ji sauƙin jikina, sai na kira maƙociyata na sanar da ita ina son siyar da kujeruna. Ta ce min to babu damuwa, za ta yi talla, ƙila a samu wanda zai saya. Da Allah ya shiga cikin lamarin kuwa ba a yi sati ɗaya ba aka samu masu siye, muka yi ciniki suka siya, aka kawo min kuɗin. Godiya na yi wa maƙwabciyar tawa kamar babu gobe, haka na cire jaka 5 a cikin kuɗin, amma sam ta ce ba za ta karɓa ba. Dole na haƙura na ƙyale ta. Bayan kwana 2 sai ga kiran mai girma Khalil, na ɗaga tare da yin sallama, sai cewa yayi an siyar da kujerun, na amsa masa da an siyar. Sai cewa yayi to ina kuɗin? Shiru na yi ban ce komai ba, sai ya ci gaba da faɗin ba tambayar ki nake yi ba. Na ce masa ai na aika da kuɗin Katsina, kamar ba zai yi magana ba sai cewa yayi ban gane ba, ai ba haka muka yi da ke ba. Na yi shiru ina nazarin yadda aka yi da ni. Ya ce ba cewa na yi da ke ki kawo zan ƙara na ɗaukar miki gidan haya ba? Tunani na fara yi yaushe muka yi haka da shi, don ni dai ban san an yi ba. Na ce to amma my babe, ai baka faɗa min haka ba. Kawai cewa kai na siyar kuma na siyar, sai na aika musu da kuɗin don a yi min wasu. Bai ce min ko cikanki ba. A lokacin da ya gama sauraron abin da na faɗa sai kawai ya kashe wayar. Tun daga wannan ranar ban kuma sake samun labarinsa ba sai da aka shafe sati 2. Ranar wata Juma'a a wajen Hajiyar Kwatano nake jin Salamatu ta haihu, ta samu ya mace, duk da dai ba haihuwar daɗi ba ce. Na yi musu addu'a da kuma fatan Allah ya tsare gaba ya kuma kare. Ta amsa min da amin. A cikin satin ina zaune sai ga kiran Khalil. Bayan na ɗaga muka gaisa sai cewa yayi ki shirya zuwa anjima da rana mota za ta zo ta tafi da ku. Da mamaki na ce anjima kuma? Ya ce kin ji sarai abin da na ce. Na amsa da Allah ya kai mu. Na shirya na nufi gidan makwabta na yi musu bankwana. Na dawo muka gama kimtsa tafiyar. Kamar yadda ya faɗa ɗin kuwa haka aka yi. Sai ga wani mutum ya yi sallama, na amsa. Ya ce min Khalil ne ya aiko shi akan ya tafiya mai damu. Ban koyi gaddama ba na rufe gidan. Bayan an kwashe kayan na kama hannun Jannat muka bar gidan. Sosai gabana yake faɗuwa domin sam ban san abin da zan je na tarar a can ɗin ba. Haka muka yi wannan tafiya mai nisa ba tare da ko sau ɗaya ya kira ni a waya ba. Ballantana yanzu muna wani gari ko kuwa dai muna ina ne. Haka na riƙa tunawa da Yaya Faruk har ban san lokacin da na fara zubar da hawaye ba. Sai na ji muryar Jannat tana mai cewa momi me yasa kike kuka? A maimakon na daina sai kawai na ƙara rushewa da kuka ina rungume ta tsamtsam a jikina kamar wadda aka ce za a ƙwace min ita. Sai washe gari muka ƙaraso garin Yamai domin dai a hanya muka kwana. Sosai na ga tashin hankali a wannan tafiya domin ban taɓa yin tafiya mai ƙuncin wannan ba. Babu ko sisi a hannuna, gashi kuma babu yanda zan yi. Sauƙin ma ɗaya da wannan abokin Khalil ɗin direbansa ya riƙa yi wa Jannat siyayya a duk lokacin da aka tsaya a wani gari zai miƙo mata leda sai mu karɓa mu yi godiya. Muna ƙarasawa na sauka ina duba kayana da aka zo da su sai ji na yi daga bayana an ce ki bar bawa kanki wahala dan ba duka aka taho da su ba, sauran zuwa jibi za a kawo su. Na daga kaina na kalle shi dan san ban yi tsammanin zai zo ba. Haka nan na danne zuciyata muka gaisa kafin ya yi wa Jannat magana ya kama hannunta muka tafi. Bai zarce ko ina ba sai ƙofar gidan Amina. Ya ce zuwa gobe zan zo mu je ki ga gidan. Daga haka ya juya ya tafiyarsa. Ban sake saka shi a ido na ba sai bayan kwanaki 3. A wannan kwana ukun baƙaƙen maganganu daga gare ta babu irin wanda ban gani ba. Haka na shirya na bi bayansa. Bayan ya ƙaraso gidan muka nufi gidan da yake ikirarin ya kama min haya. Gida ne da 'yan haya sun kai guda 10, gashi ban ɗakin mu guda ɗaya ne, ɗakin da ya kai ni ko wuta babu. Bin ko ina na gidan nai da kallo domin dai wasu 'yan akurkin ɗaki ne ciki da falo, sai ɗan kewayen da aka yi da katanga wanda sam ba zai wuce shimfiɗar babbar tabarma ba. Kasancewar dare ya yi don dole na saka tsintsiya na share ɗakin na sauke mana katifa na yi shimfiɗa. Washe garin ranar ya kama hanya ya yi tafiyarsa, ina nan zaune sai Biba 'yar gidan yayarsa ta zo ta taya ni muka gyara ɗakin. Bayan mun gama aiki ne jini ya ɓalle min, a dole muka tafi asibiti. Kwanan mu 3 a asibiti ina jinya ko ƙafarsa ban gani ba, bare kuma ya biya kuɗin magani. Ɗan gidan Hajiya da yake doctor shine ya ɗauki nauyin duk ɗawainiyar da aka yi da ni har aka sallamo ni gida. A nan ne ma aka tsawaita bincike suka fahimci tabbas ba ciki nake ɗauke da shi ba. Wai fibroid ne, nan dai suka ɗaura ni akan magunguna. Tarayyar da na yi da Khalil a ranar da na zo gidan ita ce ta kuma haifar min da cutar infection mai tsanani wanda har farin ruwa ya fara zubarwa. Don dole na haɗa wa kaina magani, don dama sana'ar siyar da kayan mata sana'a ta ce, na ceto kaina cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk wannan bidirin da ake yi Jannat tana gidan Amina. A bakin Biba ne ma nake sanin Khalil ɗin ya saki Sakina. Sun yi uwar watsi da Salamatu, ta kwashe 'ya'yanta sun koma wajen danginsa da ke can. Ita kuwa Rakiya mamarta ta rasu, yanzu haka ta dawo ya mai da zama ita ɗin ma.
Ni dai ban saka damuwa akan lamarin gidansa ba, musamman yanzu da nake ta kaina. A wannan karan duk ɓoye-ɓoyen da na riƙa yi wa Umma sai da ta san halin da nake ciki tun daga farkon auren har zuwa yanzu. A lokacin da ta kira ni tana sanar da ni, sosai na yi kuka, domin dai ko kaɗan ban ji daɗin abin da ya faru ba. Haka na ci gaba da zama a gidan ne ni kaɗai, daga ni sai halina. Don ko Jannat ban yi yunƙurin ɗaukowa daga gidan Amina ba, domin gidan da nake akwai yara iri-iri, gashi kuma ni bani da kayan kallo da zan iya tsare ta a ɗaki da su. To zuwanta gidan zai iya ɓata mata tarbiyya, shi yasa kuwa na ƙyale ta a can ɗin wajen Amina, wadda a halin yanzu ta zubar da makaman yaƙinta. Domin da a tunaninta soyayya muke yi da baba, sai gashi baba ya yi aure har matar ta haihu ba tare da sani ba. Sai ranar suna ne ma ta samu labari. Dan dole ta dawo ta nemi da na yafe mata, ni kuwa ban yi ƙoƙarin riƙe ta a cikin zuciyata ba, na yafe mata. Wata ranar Talata ina zaune bayan sallar isha'i sai ga Khalil ya shigo gidan, ya ce ba ni wayarki. Ban ce da shi komai ba, na miƙa masa wayar. Sai da ya gama bincikensa kafin ya ce, to me yasa baki rufe ƙofar ba bayan kuma kin san dare yayi? Na amsa masa da zafi nake ji, sai cewa yayi, ko dai kina jiran wani ne? Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo min, amma ban ce da shi komai ba. Shi kuwa ganin ba zan tanka masa ba sai kawai ya miƙe ya bar gidan. Washe gari ganin babu yadda zan yi sai kawai na yi masa voice na ce, "My babe, ka rufa min asiri, ka taya ni kare mutunci na a garin nan, ka kawo min abin da zan ci don darajar Ubangiji." Buɗar bakinsa sai cewa yayi, ki yi abin da kika ga dama. Ke bari ki ji, ni fa na gaji da wannan masifa taku, kowace daga bala'i sai bala'i. Ni ba zan iya ba. Cike da mamaki na ce, haba my babe, menene yayi zafi haka? Sai cewa ya ke Zulfa, bari ki ji na faɗa miki. Ba dan komai na aure ki ba sai dan jikinki, dan na riga da na lura ba zan taɓa samun sa haka nan a banza ba. Bayan wannan kuma sai maganin da kike yi min, wanda yanzu baƙin ciki da rashin mutunci ya saka kika daina. Na gaji, ƙirs nake jira na sake ki ko na yarda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda, domin dai na fahimci babu tsiyar da zaki iya tsinana min. Na samu an mayar da ni bakin aiki na. Ko da dai kika ki taimaka min, ina mai yi miki kashedi da ki ba a hankali wallahi. Daga haka ban sake jin maganarsa ba, domin dai ni mamaki da tashin hankalin jin abin da ya faɗa ne ya saka na gagara mayan masa da voice. Ranar kuwa sai ga kiran Rakiya ya shigo wayata. Sosai ta faɗa min maganganu son ranta, wanda bakin cikin abin da Khalil ya yi min ya hana na mayar mata. Sai da ta gama cin mutunci na ta kashe kiran, da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne. A washe garin ranar kira ya shigo wayata akan cewa motar da Khalil yake tukawa ta yi hatsari kuma ya rasa ransa. Na shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Kusan a tare muka ƙarasa asibitin da aka kai gawarsa da kuma ta wasu daga cikin mutanen da suka rasu. Jikinsa ko ina jini ne, don hannunsa ɗaya ma ya fita da ƙafarsa, daga fuskarsa kaɗai ake gane cewa shi ɗin ne, duk ya biya ƙone. Mutuwa dai irin ta wulaƙanci, domin da wuya ya samu albarkar wanka. A nan take Rakiya ta kwarara ihu, wanda ga dukkan alamu ta zare ne. Nan ta shiga tonawa kanta asiri tana faɗin abin da ta aikata mana. Mamar Rashida kuma ta zo ta tafi da ita da yaran. A gidan da ya kama haya muka zauna ni da ƙanwar Umma. Har na gama takaba aka yi rabon gado na samu abin da na samu. Haka na haɗa 'yan komutsaina na bar garin da ya yi min babban tabo a rayuwata, wanda ban isa na manta da shi ba. A hanyata ta tafiya ne na haɗu da Yaya Faruk, ya yi min gaisuwa, sannan kuma yake sanar da ni matarsa ta sauya duk wasu munanan halayenta, ta watsar. Haka na yi farin ciki da jin yayan nawa yana cikin farin ciki a halin yanzu. Muka yi sallama na koma Katsina da 'yata. Duk yadda na so ƙin sake yin wani auren, sai dangina suka bani baki na amince na auri Usman, wanda yarima ne mai jiran gado a masarautar Gombe. Tun kafin auren mahaifin Jannat yake so na, amma da yake Allah bai kaddara auren mu ba, sai gashi na yi aure har guda biyu. Shi ma sai da yayi wani auren matarsa ta rasu, tun daga shi bai sake yin wani auren ba. Wannan karin kam na ga gatan da ko a aure na na fara ban ga irinsa ba. Cikin lokaci kankani na canza na yi ƙiba kamar ba ni ba. Haka Allah ya azurta ni da ɗa namiji, na saka masa sunan Umar Faruk. Ina farin ciki da kwanciyar hankali a gidan aurena, sai dai matsala ɗaya, Yaya Usman bai iya fushi ba. Idan ya yi fushi sai an kai ruwa rana yake haƙura, ko da kuwa ɗan ƙaramin laifi ne. Tabbas farin ciki da kwanciyar hankali sun samu, na kuma ƙara tabbatar da cewa matar mutum ƙabarinsa, duk abin da ke faruwa da kai a duniya idan dai farin ciki ne ko akasin haka, wata rana dole ne zaka ga ƙarshensa. Tabbas na samu darasin rayuwa.
wanda ban taɓa tsammanin samunsa ba. Na haɗu da mutane iri-iri wanda na yi ƙoƙarin ganin mun riƙe zumunci da duk wanda suka kasance mutanen kirki ne. Na yarda kowane namiji da irin kyawawan halinsa, kuma kowanne da irin nasa mugun halin, sai dai na wani ya fi na wani. Amma dai gaba ɗaya mazan kenan, kowanne ka ɗauka tara yake, bai cika 10 ba, sai an haɗa da haƙuri da kuma addu'a. Wannan shine ya kawo ƙarshen muguwar ƙaddarar da na haɗu da ita, wadda alhamdulillah babu abin da zan ce sai yi wa Allah godiya da ya bani ikon cinye jarrabawar da ya yi min. Don gwada ƙarfin imani na, shi kuwa Khalil sai mu yi fatan Allah ya yi masa rahama, mu kuma Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Nan shi ya zama ƙarshen wannan labari nawa, ba don ya zama ƙarshen ba, domin tabbas har yanzu ina rayuwa a doron ƙasa. Ina fata wannan labarin zai zamar mana jigo a makamin riƙe haƙuri da juriya a rayuwarmu. Sannan kuma mu saka a ranmu mazan kenan babu na banza a cikinsu, sannan babu na kirki. Kowanne da kalan nasa iya wankin allon. Ina fata mu yi watsi da dukkan wasu munanan hali da muka tsinta a cikin wannan tafiya. Allah ya nisanta kowa da mummunar ƙaddara, ko da za mu samu kanmu a ciki, Allah ya ba mu ikon cinye jarrabawa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kasance masu kawar da kai da haƙuri da mazan aurenmu, mu kasance masu godiya da gudun yawan ƙorafi a zamanmu. Mu zauna da kowa lafiya, sannan mu guji ƙulla sharri zuwa ga abokan zamanmu da Allah ya haɗa mu da su, domin shi sharri ɗan aike ne. Duk nisan da zai zo, to wata rana zai dawo ga wanda ya aike shi. Musamman idan ya dawo a lokacin da dana sani ba za ta yi amfani ba. Kar mu manta zamanmu a wannan duniyar na ɗan lokaci ne, duk nisan dare dole gari zai waye, za mu koma ga Ubangijinmu mu kuma girbi abin da muka shuka. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai taken Mazan Kenan, wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Kuma wannan labari ya faru ne a gaske da ita jarumar da aka baiwa suna Zulfa. Da fatan za mu yi amfani da darussan da ke ciki, aka san haka kuma Allah ya kare mu. Godiya da jinjina ga dukkan waɗanda suka bibi wannan labari tun daga farko har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa. Da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon labarin.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.